Wasu 'yan bindiga da ba a tantance ba sun kashe wani magidanci da matarsa a ƙauyen Asarara da ke ƙaramar hukumar Jega a jihar Kebbi. Rahotanni sun bayyana cewa waɗanda aka kashe sun haɗa da Muhammad Haruna mai shekaru 45 da matarsa Habiba Abubakar mai shekaru 35, waɗanda ake zargin an kashe su cikin rashin tausayi da misalin ƙarfe 5:15 na safiyar yau. Wannan mummunan lamari ya jefa al'ummar yankin cikin jimami, inda mazauna yankin suka bayyana alhini da kaɗuwa kan kisan. Mambobin al'umma sun bayyana ma'auratan a matsayin mutane masu son zaman lafiya da bin doka. A wata hira ta wayar tarho, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar SP Bashir Usman ya tabbatar da faruwar lamarin.
Lallai yau da misalin ƙarfe 5:15 na safe an waye gari a wani bawan Allah da ake kira Muhammad Haruna, ɗan kimanin shekaru 42, da matar shi mai suna Habiba, a wani wasu ɓata gari suka shiga gidan sunan Asarara suka sassare su, inda wannan abun ya sanadiyar rasa rayukansu. Eh to, yanzu halin da ake ciki dai ana kan bincike ne, kuma in Allah ya yarda nan ba daɗewa ba idan za mu zo muku da cikakken bayani akan cigaban da aka samu akan binciken da hukumar 'yan sanda ke yi a cikin wannan al'amarin. Cewa mutane su kwantar da hankalinsu kuma su ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya ga dukkanin jami'an tsaro, musamman hukumar mu ta 'yan sanda, saboda Hausawa na cewa kashin baƙi sai taro.
Ya tabbatarwa da jama'a cewa ana ci gaba da gudanar da bincike tare da alkawarin kamo waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki domin fuskantar hukunci. Daga nan birnin Kebbi, Ibrahim Umar Musa, Skylight Media 101.